Sama da mutum 300 an kashe shi. Shugaban yana nan ba jaji. Sannan matsalar mu ta gaba su ne gwamnoni. Da yawa daga cikin gwamnonin sai ɗan kaɗan. Yayin da za a zo a ce musu a daren a babin misali a ce ana ba su grant na 1,000, sai a zo a ce an dawo da shi 800, gaba ɗaya za su haɗu su je gurin shugaban ƙasa su ce ba su yarda ba. Amma wace matsala ce ta shafa al'ummarsu da suka taɓa zuwa suka ce lalle ba su yarda ba sai an yayi wa al'ummarsu wannan matsala? Mu yanzu a arewa muna da wata matsala ta wata matsalar tsaro yanzu tukuna a matakin farko? Babu. Babu da wata matsala ta wata matsalar tsaro. Ana kashe mutane, ana ƙone gidajensu da dukiyoyinsu, ana ƙone dabbobinsu. Kuma wannan duka makirci ne ga arewa, domin an san mu arzikinmu yana cikin kiwo, yana cikin noma. To yanzu ai ba kiwon kuma ba noma, kaga kenan mun zama talakawa. Kuma su ma kiwon da noma suna nan a yankin suna ƙoƙarin yin nasu da hanyoyin da suke ganin nasu zai yi. Mu sun talauta mu, su kuma sun azurta su, sun azurta su kansu. Gwamnonin mu ba za su taɓa wakiltar mu ba. Sarakunan mu na musulunci da gargajiya, wanda da abu yana faruwa za ga an haɗa kai an yi abin da ya kamata. Yanzu kana jin labarin su? Ina labarin su yake? Me suke yi mana? Duk abin da ake so za a yi kuma za su shi. Yanzu kalla hatta zanga-zanga da ake akan wannan gyaran na Electoral Act, akan transmission da wannan transfer ɗin, akan vote buying da sauransu. Aksar ma wanda suke yin zanga-zanga za a ga mu an kashe mana zuciya, ba wani motsi da za mu yi. Ban ma ba a zanga-zanga ba, to a yi addu'a mana. To gwamnatin ba su wakiltar mu. La'alla wanda ya rage wa al'umma su ne malamai. Su ne malamai. Su ne suka rage wa al'umma. To amma malaman suna yin abin da ya kamata? Sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Yanzu ɓangaren da Bashir Aliyu Umar ya fito ya magana akan tax reform bill, ya fito ya magana akan wancan Amupitan, wannan chairman na INEC. Amma malamai nawa ne suka fito suka karɓi maganarsa? Nawa ne? Malamai nawa ne suka fito suka karfafi maganar da ta Bashir Aliyu Umar cewa eh, ba mu yarda ba sai an cire Amupitan saboda ba zai mana adalci ba, tax reform bill ba mu yarda ba saboda kaza da kaza? Su waye suka yi? Dole dole akwai matsala. Dole akwai matsala. In mun je mun kalli talakawan gaba ɗayan mu, talakawan ma kanmu muna da matsala. Hatta a siyasa ta cikin gida, ba abin da muka iya a siyasa sai zagi, sai cin mutunci. Shine abin da kaɗai aka iya, zagi, cin mutunci. In kana ra'ayin siyasa, ko malaminka ko shugabanka, kai waɗansu har iyayensu, in dai suka yi abin da ya saba wa yanayinsu, waɗannan iyayen sai sun gane kuransu a wannan lokaci. Ya tare da duk wannan cutar da aka yi mana, matasanmu da muke da su da yawa waɗanda ya kamata su fito su taimaka a wajen zaɓe, a zaɓi mutum nagari, a'a, su ra'ayinsu za su zaɓa, kuma duk wanda ya saba ra'ayin za su zaɓe shi. A muna da ƙalubalen tarbiyya, ba tarbiyya, ƙalubale na tarbiyya ba. Wanda wannan shine halin da muke ciki. Ko matsalar da wannan shine, in ka kalli problem ɗinmu a arewa, wannan shine problem ɗinmu gaba ɗaya. Hatta harkar tsaro sai da aka sa siyasa a ciki. Harkar tsaro sai da aka sa siyasa a cikinta. Aka yi wani creating wani scene cewa a yi sulhu ko ka a yi sulhu. Daga nan malamai suka zo suna kumfan baki, wannan ya ce a yi sulhu da 'yan ta'adda, wannan ya ce ka a yi sulhu da 'yan ta'adda. Wanda haka asali 'yan ta'addan da hukuncin su shine sai hukuma da ɗauki mataki a kansu a dokokin Najeriya ko kuma a doka ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine asali. Wanda suke cewa a sulhu, hujjar sai sulhu shine ba wai ba su yadda wannan shine asali ba, a'a, sun gamsu ne shugabannin ba za su ba. To me yasa shugabannin ba za su maganin wannan matsalar ba? Kaga wannan tambaya ce da ya kamata a ansa ta.
Shi yasa babu wani haske sama da hasken musulunci, babu wani haske sama da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa za ga iya daga cikin primary responsibility da musulunci ya ɗora wa kansa shine kiyaye addini, kiyaye rai, rayukan al'umma. Na daga cikin wato abubuwan da shari'ar musulunci take shine wannan kiyaye rayuka na al'umma. Kuma wannan iya daga cikin abin da ya kusa a cikin section a cikin chapter 4 na 1999 constitution. Dole ne a kare rayukan al'umma, dole. Amma yanzu yake da waye yake da tabbas akan rayuwarsa? Waye yake da tabbas? To kaga wancan abin da aka faɗa na cewa addinin musulunci sai an gina shi akan aƙida lafiyayya, aƙidar kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala da bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu da muke cikin masallacin nan muke jin wa'azi, waye ɗaya a cikin mu irin wanda da Abdul ya ba mu labari mai aikin bankin nan, wanda saboda ya tsere bar aikin banki koma shara? Waye zai iya wannan? Waye zai? Mutanen da kullum rigima suke akan kuɗin da bai taka karya karya ba, mutanen da kuɗin rigimar su har yanzu a Najeriya ba waye wani rigima ake akan masallaci da yan kwamiti da limami ko da liman da na'ibi. Kullum mu yanzu duk wannan tsirin da nesan da aka yi mana, mun zo mun tattaro mu a masallaci za mu rayu, a nan muka rayu, kowa ya taho masallaci. Shi sa kuɗin da ba kuɗi ba ma mu ganin su muke a kuɗi, mu zo mu ta rigima a kansu. Kuɗin da ba kuɗi ba muna ganin su a matsayin kuɗi. To gaskiyar magana shine dole sai mun kwaikwayi rayuwa ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ba mata ba hadisin Malik Auf ibn Malik al-Ashja'i, hadisin waɗansu mutane guda tara da suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya akan kaɗai ta Allah, akan sallah, akan kaza, akan kaza. Sun zo za su tafi, manzon Allah ya kira su, ya ce ku zo in gaya muku wata magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sirri ya gaya musu, ya ce kada ku roki kowa komai. Ya ce na rayu da waɗannan mutanen sai na gano cewa ko a kan bishi mutum yana kan dabbarsa bulalarsa ta faɗo, dan kai ya roƙi ba cewa wani mai komin bulalata, sai dai ya sauko ya ɗauka, sannan in ya ɗauka sannan ya hau kan abin hawansa ya tafi. Wannan bai nuna ma shi ne dogaro da kai da neman na kai. Da yawan mu ba mu da dogaro da kai, ba mu da neman na kai. Kowa a'a so yake yana zaune ya samu mota, ya samu gida, ya samu kuɗi, ya samu sai wa simple money. Wannan yasa wanda ya kai girma ya je gurin 'yan gwamnati ne ma 'yan siyasa, wanda ko bai kai girma ba ya zauna yana yin maula a unguwa. Kullum ana zaune a masallaci, da haka wannan masallacin kila shi ma yana ba da wani abu, da haka sai masallaci ba a zaman lafiya. Amma da kowa zai samu hanyar da zai nemi nasa na kansa, to ina jin da an samu sauƙin wannan dama. Shi yasa za ka cika annabawan Allah suna da sana'a. Ba wani annabi da ya zo na ya ce a'a ni ina zaune a gida kaza kaza kaza, a'a da sana'a su. Wani yayi kafinta, wani yayi kiwo, wani yayi ɗinki, wani yayi noma, haka annaba suke. Amma tambaya, kai mai sana'a ka mai aiki? Mai sana'a ka mai aiki? Sannan waɗannan 'yan siyasan gaba ɗayansu a cikin mafitan me ya zame da su? Me yasa suke rigima akan transmission da transfer? Shine saboda sun san bai su wa al'umma komai ba, ba su taimaki al'umma ba, su 'yan kaɗan daga cikinsu. Sun tabbatar nan zo za a yi zaɓe na Allah da Annabi sai sun faɗi. Kuma wannan ma shine abin da ya kamata mu yi, mu kayar da su, don wanda zai hau ya gano cewa in bai yi abin arziki ba shi ma kayar da shi da. Amma sun zo sun cuce ku, sun ci amana ku, sun zalunce ku, sannan kuma sun zo suna ba ku taliya, suna ba ku kaza, suna ba ku kaza, kuma kun yadda ku zaɓe su. Kun yadda ku zaɓe su. Ai duba za ku duba wanda yake akan mulki, duba lokacin da ya hau dala nawa take, kuma yanzu ina ta koma, fetur nawa yake, ina ya koma.
Tattalin arzikin Najeriya nawa yake a lokacin da ya hau, yanzu a ina yake? Duk wannan abu ne da za a auna. Kai, talakawa ya suke rayuwa a da, ya suke rayuwa a yanzu? Duk wannan sai mun duba, sannan sai mu zaɓi mutumin da shi ne ya dace mu zaɓe shi. Amma yanzu za ka zo kai wani abu, wani Akintola ko Akin N1 ya rubuta wani abu, duka sai dai analysis na waɗannan abubuwa. Zamanin Goodluck Ebele Jonathan dala 160 ce, zamanin Buhari 300 da wani abu ce, wannan gwamnatin zamaninta daga 1300 ne zuwa 1500. Man fetur zamanin Goodluck 87, zamanin Buhari kaza ne, amma yanzu ya fara daga 600 da wani abu zuwa 1000. Kuma an ce an cire man fetur talaka zai samu sauƙi, ana cire subsidy an ce talaka zai samu sauƙi, ina sauƙi ne? To ya za a yi shugabanci kullum sai dai a shiga wahala? Wallahi bari na gaya mana, in har mafita muke nema, abu na farko shine mu koma ga Allah, shine mu koma ga Allah. Domin a lokaci da dama Allah yana kawo mana musibu da bala'ai ne don mu koma zuwa ga shi. Rashin koma zuwa ga Allah yana nuni da cewa mun samu matsala guda biyu, kamar yadda ya faɗa cikin suratul An'am: wa laqad arsalna rusulan min qablik, ba wannan ba, wala laqad arsalna ila umamin min qablik fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un falawla id ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Allah ya ce mun aika zuwa ga al'ummomi kafin kai. Malaman tafsiri suka ce ana kaddara wata kalma a nan shine fakadzabuhum, sai suka karyata wannan manzannin, suna karyata su, fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra, sai muka kama su da cututtuka, muka kama su da talauci da musibu. Amma mai la'allahum yatadarra'u, dan su zo su kaskanta a gaban mu, su bar wannan laifin su dawo zuwa gare mu, su gane mu ne muka cancanci a kaskanta a gaban mu. Allah ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna tadarru, me yasa, dan me da bala'in me zo musu zo sun kaskanta a gaban mu? Duk wanda ya gan shi a cikin bala'i ko bai koma ga Allah ba, to matsalar sa guda biyu ce. Walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Zuciyar ta bushe, zuciyar ta riga ta bushe, sannan shaidan ya ƙawata musu abin da suke yi a matsayin daidai. Mu fahimci cewa 'yan siyasa da kake gani, wallahi wannan bala'in da muke ciki na talauci da musiba, wallahi suna su ne Ummul abais. Yadda za a tattaro kuɗin da kowa ya sata barayin cikin su daga 1999 kawai zuwa yau, a dawo da Najeriya shi, wallahi da Najeriya ta zama ƙasar da ta fi kowace ƙasa arziki. Mutum ɗaya ya sace abin da mutane 1000 za su mora, kuma dai rena hankali. In ma kun je za ku karɓi aiki a hakki ku kuma ya ringa muku girman kai. Wani mutum ne muku sata kuma yake muku girman kai, ɓarawon ne ba. Ya sace mutum ne fa yanzu ya zo ya ma sata, ka san ya ma sata kuma ya ma girman kai. Dan Allah yanzu mutum zai ma sata kuma ka bari ya ma girman kai? Guda kowa a yankinsa, mafita kowa a ɓangarensa. Mu koma ga Allah, mu gyara har ƙasa zuwa ga siyasa, mu yi abu dan Allah. Sannan abu na gaba da zai ba mu mafita wallahi shine yin abu dan Allah. Hatta mutum za ka kaunace shi, ka kaunace shi dan ya cancanta, ko dan mutumin ya cancanta, ko kuma ya fi wanda suke karawa dama dama. Kuma ni wata tambayar da zan yi, wai ku duk taron kwanin gurin, me yasa ba za ku siyasa ba? Ka ji wata irin fikira da muke da ita, ai siyasa yan iska ne suke yi, amma in za ku gina masallaci ku je gurin yan iska su ba ku taimako, za ku aurar da yara ku je gurin su su ba ku taimako a kuɗin sata, za ku yi kaza ku je gurin su ba ku taimako, malamai su je gurin su neman taimako, masu kuɗi su je gurin su neman taimako, talaka su je gurin su neman taimako, sarakuna su je gurin su neman taimako. Kun ce kuma yan iska ne, kuma kun ba su da madafun iko. Ku mutanen kirki ku je ku shiga. In kun shiga akalla ko barna 30% kuka rage, ai an samu an rage barna. Amma ko sai dai mu zauna a masallaci, wai kowa shi dan masallaci ne. Manzala sai salama shugaba ne, manzala sai salama mai sana'a ne, manzala sai salama komanda ne na yaƙi, manzala sai salama duk wani field Addini zai ci gaba na alkhairi, manzo Allah shine gaba. Amma ko mun zauna, mun zauna, kowa sai da gan shi a gefe ya ke Qur'ani, kai karatun Qur'ani cikin dare, da rana ka je kai siyasa. Amma dole ne sai an je an shiga siyasa. A nan gurin a samu wato shugaban jam'iyya na ward, a samu na local government, a samu na state, a samu na kaza, dan a samar da mutane su da ce da kirki. Amma mun bar mutane sun sace dukiyar, sun talautar da wato jama'a, sun jahiltar da kwakwalwarsu. Saboda me? Yanzu haka kamar yadda malami magana akan ilimi, taɓarɓarewar ilimi. Wallahi bari ga muku illar da siyasa ta mana kan ilimi. Kun san cewa ana ɗaukan mutanen da ba su cancanta ba ana ba su koyarwa? Akwai mutumin da ni muna SS1 ya daina zuwa makaranta. In yan na so in san faɗi sunansa. Yan muna SS1 ya daina zuwa makaranta, amma da ƙarshe ina karantarwa a wata makaranta, muna wata makaranta Markazul Qur'an, ya makaranta ce ta ringa haddatar da yara Qur'ani. To sai aka rijista da gwamnati, sai aka turo shi makarantar. Wallahi small letter da capital letter yake haɗawa. Dole sai da makaranta ta rubutu ta ɗauke wannan. Na san mutum da yake koyarwa takarda aro a daidai wancan lokacin. Laifi ne fa wannan, amma takarda aro da yake ya je shi da gama sakandare bai karɓo takarda wani ya je fara aiki da ta. To ta ilimi zai ci gaba? Me yasa ya samu? Saboda wani ɗan unguwarsu ya zama ciyaman a lokacin government. Shine kawai dalili. Ya gaba abin da zai isa masa, to bari ya cutar da al'umma. Bayan sace mana kuɗi da suke yi, da bawa yaran mu ƙwaya, da ƴan daba da suke ɗaure gindi, to kuma sun zo suna kawo quack, malamai suna kawo su a jujjiyar mutane. Kuma duk wannan wai ba za mu duba wai mu gyara ba. Kai kila abin da zan rufe da shi, kalli matsayin matsalar ba kawai ta shaye-shaye. Wallahi yanzu zai wahala a nan gurin wani ya ɗaga hannu ya ce duk danginsu daga A zuwa Z ba ɗan ƙwaya. Zai wahala mutum ya ɗaga hannu ya ce mu danginmu daga A ɓangaren uwa da ɓangaren uba A zuwa Z babu ɗan ƙwaya a cikin danginmu. Wa zai iya faɗa wannan? To bari in gaya muku wani abu. Kun san me dalilin da yasa ake tunkuɗo ƙwaya arewa? Duk sun ce wai alfawatihu unwanul khawati. Da abin da mutum ya fara da shi yake kare rayuwarsa. Ma'ana in ka ga dattijo a masallaci kamar Alhaji Lawa, to tun yana yaro yake zuwa masallaci. Duk wa'ancan dattijan da gansu a masallaci tun suna yara suke bin wannan hanyar. Farkon su ne nuna ƙarshen su. To duk yaro ku da ya fara yarintarsa da shan ƙwaya, to in ya zama tsohon ɗan magana za ka yi shi. Wani kakan muna makaranta Allah ya sha gaya mana, ya ce ku dage ku karatun Qur'anin nan tun kafin ranar da za ku yi ba ta zo. Ya ce ku sani duk inda ya ga tsohon banza, to da can yaron banza ne. To yanzu shine sai ake kawo mana ƙwayoyi. Duk da dokokin da muke da su akan ƙwayoyi, amma mutanen da suke ɗaure wa ƴan ƙwaya gindi za ka sha mamaki. Akwai wata shekara da ake cewa mun je bila, mun je maulidi. Ina jin malam Trump nan ma fitowa yayi magana a nan gurin ko ya ce sun hau presidential jet. Kun tuna huɗu wanda ya koyi ce sun hau presidential jet. To wannan haɗuwar da aka yi, hutu ya ce da matar shugaban ƙasa a lokacin, Aisha Buhari, sai ta gayyaci malamai. Abin da aka tattauna a gurin abu ne da ya shiga gari a lokacin, an sa shi a media, shi salar faɗa. An yi magana ne akan ƙwaya da ita da marigayi Abba Kyari. Burinsu shine yaya za a yi tackling shigo da ƙwaya arewa. In an sa an kama su a hanya tsakanin gurin wanda ya kamata su kama su da gurin da ya kamata a kai su a yanke musu hukunci, a nan sai a samu matsala, sai kawai mutum a cikin shi. To a lokacin ita burin ta malamai su bayar da shawara a yi task force, a yi mobile court, ana kama mutum nan take a yanke mai hukunci a kai shi prison. Shi ma wannan abin ya ƙi yiwuwa saboda yawan mutanen da a sama suke da alaƙa da ƙwaya kuma suke ƙoƙarin dole sai an ƙyale ɗan ƙwaya sun sarara. Akwai sanata a nan garin ya fito fili ya faɗa.
Ya ce da yawa daga cikin ɗan majalisu suna da hannu a cikin abu, haka ya faɗa. Ina son faɗi sunansa. A media ya faɗa. Inda ya faɗa a media, kaga ya zama wannan public abin nan, zan yi bayani akan shi. To a ce shugabanni, wasu daga cikin shugabanni su suke ɗaure ƙwaya gindi, suke business ɗin ƙwaya. Wasu daga cikin shugabanni su suke ba wa yaran mutane ƙwaya don su biya musu buƙatar su. Wanda kuma wannan ƙwayar, duk matashin da ya shekara 10, abin da expert suke faɗa, expert suna cewa duk wanda ya shekara 10 yana shan ƙwaya, da kai shekara 10 kana shan ƙwaya, kai wanda kai shekara 15 kana shan giya. Ma'ana ta fuskar lafiya, saboda wanda ya shekara 10 yana shan ƙwaya, ko ya dawo a hanyar daidai sai ya ga yana magana irin ta ƙwaya. Amma wanda ya sha giya, in ya daɗe bai sha ba, zai dawo normal. To yanzu an zo ana ba matasan mu ƙwaya, wanda yanzu ne tambaya, kowa zai yi daga hannu. To shugabanninmu da suke cewa su suna yin abu dan talakawa, wani mataki suke ɗauka don a daina kawo ƙwayan nan garin Kano? Malam Abdullahi ya faɗa, gari na farko da na biyu za ka yi da na uku da na huɗu da na biyar, duk 'yan arewa ne, state ɗin arewa ne suka zama su ne suka yi zarra akan shan ƙwaya. Ko mu ne muke da addini da nassoshinsa suka hana shan ƙwaya, amma shugabanninmu suna kallo. Kuma wallahi waɗansu masu sai da ƙwaya za ka sha mamaki, shigar su ta mutunci ne, komai na mutunci. Dan ni a Rijiyar Zaki an nuna min wani, an ce wannan dilan ƙwaya ne. Na ce wannan da aka ce kai na so ina makaranta ta plasta, mun hau sama da wani bawan Allah guda biyu, sai ga wani ya zo, sai suke hira, wani ba san mutum da suke hira sa ba. Sai yake tambaya, ke cewa suna magana mutum nan, yanzu wani har yanzu bai daina shan ƙwaya ba? Ya ce bai daina ba. Shine wannan ɗin sai ce ai mawakaci ne, ka san bai da hankali. To bayan wannan ɗin ya tafi, sai shi wanda ya zo wurin nawa a sama sai yake cewa kaga wannan da yake cewa wani ba shi da hankali da ke shan ƙwaya, ya ce to fataucin ƙwaya yake kawai 'ya'yan mutane sai musu. Shi fa yake zuwa ya saro ƙwayar ya zo ya siyar, amma ya ce wanda yake sha bai da hankali. To shi a sunansa. To gaskiya idan muka kalli wannan matsalolin, musamman wannan magana ta ta ƙwaya, wallahi akwai matakan da za mu ɗauka mu haɗa kai da hukuma. Duk wanda yake shan ƙwaya, yake sai da ƙwaya a unguwa, dan mai sha hatsarinsa bai kai mai siyarwa ba. Mai sha wani in zai sha kila sai ya bar gida, amma shi mai sha recruiting mutu yara yake yi, yana koya musu don ya samu customers. Da haka duk wanda yake shan ƙwaya, yake sai da ƙwaya a unguwa, ku ɗauke shi ku kai shi ga hukuma, sannan ku bi wannan case ɗin har sai an yi abin da ya kamata. In an ƙi abin da ya kamata, to ya tashi babban ku ya tashi ya wani gurin. Kuma waɗannan 'yan siyasa da kuke gani, wanda matsalolin mu gaba ɗaya tattara kansu, wallahi in ba mu nuna musu da gaske suka ba, wallahi ba za su daina abin da suke ba. Sun yi kaza, mun ƙyale su, sun yi kaza, mun ƙyale su, sun yi kaza, mun ƙyale su. Da yau sun je sun sai da mu, sun sai da mutuncin mu. To lallai a aikace ya kamata mu gaya musu cewa a waye muke, ko mu ma mun san abin da muke yi. Don matsalolin namu suna da yawa. Dukkan matsalolin mu, wakilan mu su je su wato a tattauna a yi mana maganin su. In ba a yi mana maganin su ba, lalle mu ci gaba da yaɗa wannan propaganda cewa kowaye lallai lallai a dawo da shi, don al'ummar mu tana buƙatar gyara. Sannan abu na ƙarshe shine mu dage da addu'a. Mu dage da addu'a kamar yadda malam ya faɗa, ga Ramadan nan ya zo. Tun kafin Ramadan mu dage da addu'a. Ta inda addu'a take da daɗi, ba ka buƙatar sai wani ya ma hanya. In ka ji an ce sai an yi ma hanya, to an bo ta hanyar addini, ba addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Dan haka na farko wato mu dage da addu'a, kuma kusa Allah bai karya alƙawari. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku roƙe ni, kuna roƙona ni kuma zan amsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi cikin Adabul Mufrad yake cewa man lam yas'alillah yaghdab alayhi. Duk wanda bai roƙon Allah, Allah fishi yake da shi.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi, in dai zaka yi addu'a Allah zai karɓa ta ɗaya daga cikin hanyoyi guda uku: ko ya baka ainihin abin da ka roƙa, ko ya tunkuɗe ma wani bala'i, ko kuma ya ajiye ma wannan abu sai ka je aljanna. To da haka lalle mu dage da addu'a, mu yi alƙunuti, lalle Allah maɗaukin sarki zai amsa mana. Amma wallahi wallahi maƙiyan sun sa mu a gaba, kuma ta hanyar 'yan siyasan mu aka samu a gaba. Me yasa nace ta hanyar su? Saboda ba sa check and balance. Sun tabbatar abu cutar mu zai, amma tun da an ba su kuɗi sun riga sun shi. Sai yan kaɗan daga cikin su. Akwai wani Ndume, dole Ndume za ka mai addu'a ta alkhairi, ka ce Allah ya saka masa da alkhairi. Duk abin da ya taso zai cuci yankinsa ko zai cuci arewa, Ndume zai fito ya bayani ya ce bai yadda ba. A Kano ina irin Ndume? Ba mu sanatoci ne a Kano? Ba mu da reps ne a Kano? Ba mu da wato shugabanni ne a Kano? Ina sarakunan mu? Dole ne rigimar sarautar ba ita ya kamata a yi, rigimar ƙwato 'yancin talaka shine abin da ya kamata. Amma dan an zo ana rigima a nan, ana rigima a nan, to na rigimar ba za ta ƙara ba, abin da ta ƙara. Wa'annan talakawan a ƙwatin musu 'yanci shine abin da ya kamata. Reps ɗin mu suna wakiltar mu ba, sanatocin mu suna wakiltar mu ba, to kuma dukkan yankin arewa abin da ya kamata a yi kenan. Duk abin da yake haƙƙin mu ne a babu kan yanzu abin da ake mana za a ɗan kudu ne, ɗan kudu su yarda, za a yi musu yarda? To mu me yasa za mu yarda? Me yasa za mu yarda? Ba wani rigima, ba tashin hankali, amma duk wata hanya da doka ta yarje mana mu nema, lalle mu nema. Shi yasa wanda bai da kati na zaɓe, ka je kai katin zaɓe. Wannan zaɓen mu waye, ba ruwanmu da wata APC, ba ruwanmu da wata PDP, ba ruwanmu da wata NNPP, ba ruwanmu da wata APGA. A'a, kai ɗan takarar waye kai? Kai ɗin waye kai? Sai mun yi assessing ka, kai waye kai, yan me ka taso kake yi. Ko ba za mu taɓa yadda a samu wani mutum guda ɗaya ce mana wannan shi zai mana takara kaza, wannan shi ma ba za mu yadda ba. A'a, mu za mu yi assessing mutum da kanmu. Wannan ya cancanci mu zaɓe shi, to lalle mu je mu zaɓe shi. Wannan bai cancanci mu zaɓe shi ba, ko ɗan gidanmu da kai, ko ni na haife shi, wallahi tallahi ba za mu zaɓe shi ba. Ba za mu taɓa zaɓa ba. To wannan shi ake buƙata, zaɓen da zaka kasancewa Allah sai ya tambaye ka. Mu zaɓi mutane nagartattu wanda za su wakilce mu, mutanen da ba mayun kuɗi ba, mutanen ba waɗanda za su iya zubar da mutuncin talakawa, su zubar da mutuncinsu ba akan kuɗi. A mutanen da za su yi abin da ya kamata don yankin mai zauna lafiya. Yanzu Allah ba za ku iya tunawa da Gali na Abba ba? Allah ya ci kansa da rahama. Da shugaban ƙasa ya yi rigima akan manufofin yankinsa. Ku kalli irin su Bukola Saraki, da shugaban ƙasa suke rigima, amma yanzu ka taɓa ganin wani House of Representative ko wani senators, shugaban ƙasa ya ce tax reform bill, sun ce a'a? Shugaban ƙasa ya ce kaza, sun ce a'a? An kawo a mafitan, sun ce a'a? Duk abin da ya kawo daidai ne, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu shugabanni na gari. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu wakilai na gari. Amma lallai mu dage da addu'a a cikin Ramadan ɗin nan. Duk wanda burinsa ya tozartar da arewa, Allah ya tozarta shi. Duk wanda burinsa ya wulakantar da mutanen arewa, Allah maɗauki sarki ya wulaƙanta shi. Duk wanda burinsa shine ya samu mulki dan ya samu kuɗi, ba dan ya wato ya ɗauki responsibility da ya kai kasa ba, muna roƙon Allah maɗauki sarki ya hana shi biyan buƙatarsa. Allah ya ‘yanto arewa. Allah ya ‘yanto arewa. Allah ya ‘yanto arewa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.